Ina so ki amince ki auri mijina.
Kin ko san me ke fitowa daga cikin bakinki?
Sai sa yake da kyau ku yaran nan ku dinga shawara da mutane kafin ku je ku jaji wani zance da ya shafi aure, amma ba kwa ji.
Ita Aliya tana da wata matsala ce wata bai kamata na har alaƙa soyayya da ita.
Hanya da ɗan uwanka ya neme ta da aure, an ta watsa masa ƙasa a ido, ta wulaƙanta shi, yanzu shine zaka ce ita kake so zaka aura?
Halifa Investment Nigeria Limited present
Mata da miji, ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi, ka bar su maji magani. Mata da miji.
Ina son Aliya, kuma muddin idan ba ku amince da alaƙata da Aliya ba, wallahi wallahi zan tattara kayana zan koma Egypt da zama. Ba zan kuma ƙara tunanin ina da ku a ƙasar nan ba.
Haka ne, ba za ka iya rabuwa da ita ba, amma za ka iya bakanta wa yayanka ne kuma a zauna lafiya.
Laifina ne, ba laifin shi bane.
Wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kuma ba za mu taɓa wucewa ƙaddara ba nan.
To wai ya kike tunanin za a ɗauko auduga da wuta a haɗa su guri ɗaya su zauna?
Mata da miji, mata da miji.
Ki sani daga yau amintakar mu ni da ke ta riga ta sauya, domin yadda na ɗauke ki ba a haka kika ɗauke ni ba. Sai an jima.
Na amince.
Iye, mata da mijinta, mata da mijinta.
Executive Producer Abubakar Halifa.
Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana.
Producer Nasir Dan Hajiya.
Mata da miji, mata da miji.
And directed by Ali Gumzak Sak.
Wannan abin ya zama sirri tsakanin da ke, ba na so kowa ya sani.
Ba na son ji kuma daga gare ka, saboda na riga na fahimci inda ka dosa kuma na ji daga bakin ka.
A nan ya haka?
Ka san abin da nake faɗi sarai, idan kuma kana so na bayyana musu ne, sai na faɗa musu. Kowa ya ji. A yanzu haka ina da ciki, kuma cikin ba na shi bane.
Wace irin magana ce wannan? To idan ba cikin na ba ne, cikin waye?
Ciki na ne.
Rabiu, dama kai ka aikata min haka?
Mata da miji,